A daidai lokacin da ƙungiyar ECOWAS ta ce wa dakarunta su ɗaura ɗamba domin afkawa ƙasar Nijar da yaƙi. Zuwa yanzu aƙalla ƙasashen duniya guda shida ne suka ayyana cewa a fili za su taya Nijar ɗin da yaƙi muddin dakarun ECOWAS ɗin suka afka mata. ECOWAS ɗin dai ta sha alwashin afkawa Nijar ɗin da yaƙi ne muddin sojojin da suka yi juyin mulkin ba su mayar da mulkin wa Muhammad Bazoum da suka hamɓarar ba. A fili take sojojin Nijar ko kusa ba za su iya karawa daga manyan dakarun ECOWAS ba. Wannan dalili ya sa waɗannan ƙasashe guda shida suka fito fili suka bayyana cewa tabbas za su taya Nijar yaƙi muddin dakarun ECOWAS suka yi kuskuren afkawa ƙasar ta Nijar. Daga cikin waɗannan ƙasashe guda shida, uku sun fito ne daga yammacin Afirka, wato yankin da ƙasar Nijar ɗin da Najeriya suke. Ƙasa ɗaya kuma ta fito ne daga gabashin Afirka, yayin da sauran ƙasashe biyun kuma ba ma ƙasashen baƙar fata ba ne, ba kuma a nahiyar Afirka suke ba. Mu je mu ga waɗanne ne waɗannan ƙasashen. Ƙasa ta farko ita ce ƙasar Rasha. Ƙasar Rasha dai tana daga cikin ƙasashe da suke da ƙarfin soji a duniya. Sai sa ma ko da wasa ba a mata kallon raini. Kamar yadda ECOWAS ta ce ma sojojinta su zauna cikin shirin ko ta kwana, haka shugaban ƙasar Rasha ya ce ma sojojin su zauna cikin shirin ko ta kwana domin fafatawa da dakarun ECOWAS ɗin muddin suka shiga jamhuriyar Nijar. To me yasa Rasha za ta taya Nijar da yaƙi? Akwai wasu jami'ai na Rasha wanda ake kiransu Wagner Group, wanda sun jima suna ayyuka a yankin Afirka ta Yamma, ciki har da ƙasar Nijar. Waɗannan jami'ai suna nan a ƙasar Burkina Faso da kuma Mali, suna taya waɗannan ƙasashe biyu yaƙi da ta'addanci. Ganin wannan alaƙa, shugabannin juyin mulki na Nijar ɗin tuni suka ɓara suka nemi taimako daga ƙasashen duniya. A daidai lokacin da wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta ba su yake ta iso su. Ɗaya daga cikin jagororin juyin mulkin, General Salifou Mody, shi ne ya ɓara, shi ne ya miƙa wannan ƙoƙon bara wa ƙasashen duniya a lokacin da ya ziyarci ƙasar Mali don ganawa da jami'ai na ƙasar Rasha, waɗannan dai wanda ake kiransu Wagner Group. Kuma tuni ƙasar Rasha ta amince da wannan ƙoƙon bara nasu na neman taimako, inda ta umarci waɗannan jami'ai na Wagner Group domin tayar wa Nijar wannan yaƙi. Kuma wannan yaƙi ya zo ne a daidai lokacin da ƙasashen yammacin duniya da kuma ƙasashen gabashin duniya ke ribibin ƙulla mu'amala da ƙasashen Afirka. Ƙasashen Afirka sun jima suna ƙulla alaƙa da ƙasashen yammacin duniya, wanda bisa ga dukkan alamu yanzu ƙasashen na Afirka suna juya wa ƙasashen Turawan Yamma baya. Shi yasa Rasha tana so ta yi amfani da wannan dama wajen shishigowa wa ƙasashen na Afirka domin ƙulla kyakkyawan alaƙa. Don tabbatar da wannan ƙudurin nata ma, Rasha ta shirya wani taro na ƙasashen Afirka wanda ta kira Rasha Africa Summit, wanda ƙasashen Afirka kaso 90 daga cikinsu sun halarta. Ƙasa ta biyu da za ta taimaka wa Nijar wannan yaƙi ita ce ƙasar Burkina Faso. Ƙasar Burkina Faso dai a yanzu haka tana tashi a duniya saboda shugabanta mai suna Ibrahim Traore, wanda shine shugaba mafi ƙarancin shekaru a nahiyar Afirka. Shugaban soja ne wanda ya jagoranci hamɓar da gwamnatin ƙasar a shekara ta 2022, wanda ya zarga da zama kamar bayin Faransa. Ya kuma yi iƙirarin cewa 'yan ƙasansa suna cikin baƙin talauci saboda mummunan mulki na wancan gwamnatin, duk da cewa ƙasar tana da arzikin albarkatun ƙasa. A lokacin da ya kawo mulki, abubuwa sun sauya a ƙasar. Sunansa ya ƙara fitowa ne a lokacin da ya wata magana lokacin da ya halarci taron ƙasashen Afirka da Rasha ta shirya. Maganar da ya yi kuwa shine ya soki yadda ƙasashen yammacin duniya ke amfani da albarkatun da Allah ya huwace wa ƙasashen Afirka. Cikin ƙarfin gwiwa da zarra ya ce yanzu lokaci na Afirka da ya kamata ta tsaya da kanta, lokaci ne da ya kamata Afirka ta ƙulla hulɗar kasuwanci, ba a maida ita jujin Turawan Yamma ba. Lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, Faransa ta fusata ƙwarai, sai sa take ta ingiza ƙungiyar ECOWAS. Ita kanta Faransa ma tana shirin kai wa Nijar hari. To me yasa Faransa take so ta kai wa Nijar hari? Faransa tana so ta kai wa Nijar hari ne saboda Nijar Allah ya Ubangiji ya hore mata albarkacin uranium wanda Faransa take matuƙar buƙata a halin yanzu. Faransa tana buƙatar uranium na ƙasar Nijar ido a rufe, sai yasa za ta yi duk mai yiwuwa don tabbatar ta yaƙi Nijar.
So a lokacin da ƙasar Nijar ta dakatar da fitar da arzikin uranium ɗinta zuwa ƙasar Faransa, Faransa ta yi matuƙar fusata da wannan mataki. Abraham Traore baya da wani zaɓi, dole ya mara wa Nijar baya, ya yi kuma alƙawarin taya ta yaƙi, saboda ƙasa ce da take maƙwabtaka da juna. Ya san cewa idan har aka ci ƙasar Nijar da yaƙi, to na gaba shine ƙasarsa, saboda haka dole shi ma ya duk mai yiwuwa don mara wa Nijar baya. Ƙasa ta gaba da ta sha alwashin shigarwa Nijar wannan yaƙi ita ce ƙasar Burkina Faso. Bayan ƙasar Burkina Faso, ƙasa ta huɗu ita ce ƙasar Mali. Bayan ƙasar Nijar, ita ma ƙasar Mali tana fuskantar irin wannan cin moriya daga ƙasar Faransa. Mali ita ce ƙasa ta 15 a duniya mai arzikin gold mine. Ƙasar Faransa ba ta da arzikin gold, amma kuma wani abin mamaki, ma'adanar gold na huɗu mafi girma a duniya yana nan a ƙasar Faransa. Ita kuma ƙasar Mali ba ta da ma'adana na ajiye gold. So kaga inda alaƙar ya kulli kenan. Mali tana da gold, ba ta da ma'adanan ajiya. Ita kuma ƙasar Faransa ba ta da gold, amma kuma tana da ma'adanan ajiya wanda shine na huɗu mafi girma a duniya. Ita ma ƙasar Mali ta fuskanci juyin mulki. Sojojin nan sun kifar da gwamnatin da take da goyon bayan ƙasar Faransa. Sannan su ma sun ɗau matakin dakatar da fitar da arzikin gold ɗinsu wa zuwa ƙasar Faransa. Wannan mataki ya sake fusata ƙasar Faransa. Yanzu haka dai shugaban ƙasar Mali shine Assimi Goita, wanda shine yake riƙon shugaban ƙasa kafin zaɓen ƙasar da zai gudana a shekara ta 2024. Ƙasar Mali ita ma tana da iyaka da ƙasar Nijar. Saboda haka ya zama wajibi ma ƙasar Mali ita ma ta tashi tsaye ta taimaki makwabciyarta, domin duk abin da ya fuskanci ƙasar Nijar yana iya samun ƙasar ta Mali. Ƙasa ta gaba ita ce ƙasar Gini. Shugaban ƙasan Mamadi Doumbouya shi ma ya sha alwashin marawa ƙasar Nijar muddin waɗannan dakaru na ECOWAS suka shigar mata da yaƙi. Ƙasa ta gaba ita ma da ta bugi ƙirjin shigarwa ƙasar Nijar yaƙi ita ce ƙasar Algeria. Ƙasar Algeria dai tana iyaka da ƙasar Nijar daga ta arewa. Ƙasar ta sha alwashin za ta turo dakarun sojojinta domin su taya Nijar yaƙi muddin dakarun ECOWAS suka shigarwa ƙasar da yaƙi. A cewar shugaban ƙasar, wannan batu na juyin mulki a Nijar abu ne da ya shafi ƙasar Nijar kaɗai, ya kamata a bar su su yi ra'ayinsu kuma su warware matsalansu da kansu. Wannan ba matsala ba ce wacce sai an sa matakin soji, a cewar shugaban ƙasar ta Algeria. Wasu ma na hasashen cewa ita ma kanta ƙasar Algeria ta ɗauki wannan mataki domin ta fusata ƙasar Faransa domin su ɓaɓe a dangantakar da take yi da ita. Tun da ƙasar Algeria ta samu mulkin kanshin kanta, arzikin man fetur ɗin ƙasar da kuma arzikin phosphate na ƙasar dukka ana turawa ne zuwa ƙasar Faransa. Sai sa ita ma ƙasar Algeria ta yi amfani da wannan dama domin marawa ƙasar Nijar baya domin su ɓaɓe da ƙasar Faransa. Ƙasa ta ƙarshe da shigowarta wannan batu ya ba da mamaki a baya-bayan nan ita ce ƙasar Koriya ta Arewa, South Korea. Shugaban ƙasar ya ba da umarni wa dakarun ƙasar cewa su zauna a cikin shirin ko ta kwana domin shigarwa ƙasar Nijar da yaƙi. Ƙasar Koriya ta Arewa dai ta jima ba ta ga maciji da juna tsakaninta da ƙasashen yammacin duniya da kuma ƙasar Faransa. Ƙasar ta jima ana takaddama batun shirin nukiliyanta. Ƙasar kuma ta jima tana yin duk wani abun da ta san zai ɓata wa Turawan Yamma ko kuma ƙasar Faransa rai. Wannan mataki da ƙasar ta ɗauka bai zo da wani mamaki ba, saboda dama ta saba. Idan ƙasashen yamma sun yi gabas, to ita yamma take yi. To Allah ya kyauta, idan ta tabbata za a yi wannan yaƙi, ya kuke ganin karawan dakarun ECOWAS da kuma wannan zugan ƙasashe zai kaya? Bayyana mana ra'ayinka a comment section.